Ai Allah sarki, babanmu mai share kukanmu, ka yi taka kuma ka yi ta gida, kuma za ka zo kai ta makota. Shugaba adali wanda ka fito domin talakawanka, kuma kake bi lungu ƙauyuka domin kare talakawanka, kuma kake bakin iya ƙoƙari domin kare bododin gidanka, kai har ma da wasu ƙasashe. Jama'a, kun ga irin shugabannin sojojin da muke so. Kun ga irin shugabannin sojojin da muke so. Wallahi al'azim sun gama da tasu. Baba Cani, wallahi sai dai Allah. Ba abin da ya rage maka yanzu irin iyaka muga kana je kana ɗan leƙawa, kana duba halin da makota suke ciki, wa'inda ake zaluntar su, aka kasa kare lafiyarsu, aka kasa kare lafiyarsu, ake zuwa ake satar su, ake kashe su babu gaira babu dalili. Kuma wallahi Baba Cani, ko kun san dalilin, kun sani satab ne. Mun tabbatar da cewa ranku yana ɓaci, ji kuke yi kaman kun ihu, wani lokaci ma har kuka kuke yi, musamman al'ummar abin da ake wa arewacin Najeriya. Wallahi mun sani, amma mun tabbatar da cewa lokaci ne baba, wallahi sai kun shigo, dole ne sai kun shigo wallahi. Da gida Nijar da gida Najeriya, wallahi duk ɗaya ne. Mun tabbatar da cewa babu yanda kuka iya ne, amma Allah kaɗai ya san abin da yake ranku. Kun yi taku, kuma za ku zo ku yi ta gida. Baba, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Jama'a, wannan fa shine shugaban sojoji kuma shine shugaban ƙasa. Lokacin da ya kai ziyarar Konni, ba fa ta jirgin sama ba, kuma ya shiga wasu ƙauyuka, haka ya biyo hanya a ƙasa, ya hango 'yan masu tarban shi, haka ya ce a dakata, ya zo kuma ya yara da yaren Fullanci, kuma sannan ya sayi abin, kuma ya yi godiya, ya fita, ya kama hanyar ya tafi, kuma ba tare da komai ya same shi ba. Kai, Allah ya samu dace, Allah ya samu dace, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana iri-irin ku a Afirka, Allah ya ƙara mana iri-irin ku a Afirka, Allah ya sa iri-irin ku su ƙwace Afirka, Allah ya sa iri-irin ku su kawo ƙarshen mulkin zaluncin da ake wa Afirka, Allah ya sa iri-irin ku su kawo mana ƙarshen siyasa a Afirka, ba ta Najeriya ba, ta Afirka gaba ɗaya. Yanzu dan girman Allah, kai mai kallo, wannan bidiyon bai burge ka ba? Wannan bidiyon bai burge ka ba? Bai burge ka ba? Me za a yi da mulkin siyasa? Me za a yi da mulkin zalunci ne wanda ba kai kanka ba, gidanka ma baka saka kare ba, ba ma wata ƙasa ba? To su sun kare ƙasar tasu, kuma suna jira a kawo musu hari daga wasu ƙasar kuma su mai da martani. Ba wa'yanda ba ma wata ƙasar ba, gidan nasu ma sun kasa su kare. Allah ƙara Baba Cani lafiya. Wallahi ka tashi da ni, Baba Cani. Ya zo kuma yadda ka san Bafulatanin asalin ta maida ya maida. Ni na rasa ma wallahi Baba Cani yare nawa yake ji a duniyar nan, ban sani ba. Ni dai ban taɓa ganin shugaba mai jin yare irin na Baba Cani ba. Kai ne Hausa, kai ne Barbarci, kai ne Zabarmanci, kai ne Fulatanci, kai ne Buzanci, kai ne Faransanci, kuma kai ne Turanci. Eh, kuma kai ne Buzanci. Baba Cani, ya ne? Wai ko dai rabuwa kake kala kala ne, ba mu san ka ba, ba mu sani ba. To Allah ya ƙara lafiya ba.
Hatsarin jiragen sama a ƙasar mu American sai ƙara yawaita yake, kuma jirage wato na fasinjoji, manya-manyan jirage kenan. A inda aka ƙara samun wani hatsarin jirgi a Florida na ƙasar America, hakan ya biyo baya a cikin satin nan kaɗai ƙasar America ta dakatar da sauka da tashi na jiragen sama sama da 5,000, wanda a shekaran jiya ƙasar America ta dakatar da jirage sama da 3,000 da wani abu, kuma a yau ɗin nan ta ƙara sa 1,500. Idan ka haɗa jirage, wato jiragen fasinja na sufuri wanda suke fita ƙasashe da kuma cikin gari na cikin ƙasar America, kusan 5,000 ƙasar America ta dakatar da shi. Kuma hakan ya biyo baya ne wanda ƙasar America har yanzu bata fito ta nuna duniya cewa me yasa jiragen ta suke yawan yin hatsari, wasu su faɗa a jeji, wasu su faɗa a cikin ruwa, wasu kuma su faɗa a cikin gari, mutane har su ƙone. Mun kawo muku bidiyon yadda wani jirgi ya faɗi a airport ɗinta. To dai yanzu ƙasar America jiragen yaƙi, wato jiragen sama na fasinja, ana ƙoƙarin hana su tashi, wanda hakan ya biyo baya ne na yanda aka samu wasu hackers wanda su American ɗin ba su fito sun tabbatar ba, suna ɓoye abin. Aka samu hackers wanda suke haɗa hatsarin jiragen sama a daidai lokacin da jiragen saman suke kan tafiya ko kuma suke ƙoƙarin tashi. A daidai wannan lokacin sai su rikitar da system na cikin jirgin, wanda jirgin zai rasa hanyarsa ko kuma zai dabirce, hakan ya biyo baya har ya fashe ko kuma ya ƙoƙarin faɗuwa. To dai yanzu ƙasar America ana so a hana ta hada-hada ta jiragen sama, wanda hakan kuma zai ja mata muguwar asara, wanda tana ɗaya daga cikin ƙasa wadda take samun kuɗin shiga na ɓangaren jirage, wato na hada-hada na duniya. To dai a cikin satin nan an dakatar da jirage sama da 5,000, ba fa jirgin yaƙi ba, jirgin fasinja sama da 5,000 a ƙasar America na ƙoƙarin hana su tashi saboda gudun yin hatsari. Kuma suna tashi suna yi, don ko ɗazu-ɗazun nan wani jirgi ya ƙara faɗuwa a Florida, kuma jirgin fasinja ne, wanda ana tunanin cewa kamar makotanta Wato Venezuela, lokacin da American take ta ƙoƙarin ta ga ta yaƙe ta, to kamar ta ɗauko hayan hackers ko kuma wasu ƙasashe makiya American wanda suke kutse a cikin kwamfutoci ko kuma na'urori na jirgin sama suke haddasa musu wannan hatsarorin. Daman duk ɗan da ya ce ba za ka yi bacci ba, shi ma ko ba zai yi bacci ba. Duk wanda ya ce zalunci ne a gabansa ko kuma yana so ya sa wasu cikin masifa, to shi ma fa ya tabbatar da cewa ana nan ana kiwonsa. Wato American da yana so a yaƙe ta ba ta fuskan gaba da gaba ba, kuma ba ta fuskan cewa ni zan yaƙe ka ba. Ana so a yaƙe ta ta inda bata sani ba kuma bata yi tunani ba. Hakan ya hakan ake so a yi mata, kuma gashi nan yanzu an fara. An fara daga ƙoƙarin hana shiga da fita da toshe harkokin kasuwancinta, sannan kuma za a zo a fara daga kan jiragenta ta take ji da shi na yaƙi, wanda tana tsoron fitowa da su ko kuma ta saida su a yanzu haka a faɗin duniya. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Ni a yau da daddaren nan kira na ga hukumar yada labarai na Najeriya, wato NBC, Nigerian Broadcasting Corporation, tunda tana ƙarƙashin ministan harkokin yada labarai ne, ita agency ne amma suna aiki tare, wato Muhammad Malagi. Gaskiya abubuwan da kafan yada labarai na Arise take yi ya take dokokin yada labarai na Najeriya, gaskiyan magana, musamman a shirin da su Rufai Usaini suke yi da safe. Wannan bawan Allah yana yada maganganu na ƙarya ga gwamnatin Najeriya kuma ga al'ummar musulmi na Najeriya. A duk maganganun shi yana ƙara justifying maganan cewa Kristoci kaɗai ake kashewa a Najeriya, wanda shi ba a arewa yake ba, a Lagos yake zaune, ɗan asalin jihar Edo ne. Kuma har ma yakan yi kirarin cewa shi a dangin shi ma duk musulmai ne, sunan shi ma na musulmi ne, kaza kaza kaza. Mu duk wannan ba damuwan mu ba ne. Mu ba mu goyon bayan kashe Kristoci, ba mu goyon bayan kashe musulmai, kai wanda bai da addini ma mu ba mu goyon bayan kashe shi. To amma akan maganan da shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka ya yi, Mahmud Yusuf, da ya ƙaryata maganan shugaba Donald Trump, zan kawo report ɗin gobe. To amma mene shi akan togewa da yake yi cewa akwai Christian genocide, dole su kaɗai ake kashewa a Najeriya, shine muke cewa ba a yi mana adalci ba. Ya soki stand da maganan da Supreme Council of Islamic Affairs suka yi akan ƙaryata maganan, da irin yadda aka yi concocting da doctoring ɗin maganan, aka caccanza maganan, aka canza mata tsari. Har da magana akan Professor Amupitan, shugaban hukumar zaɓe, shi ma da ya ƙarya, ya ƙage, ya je ya tsatsara maganganu ya tura ma Amurka. Muna ƙara kira ga gwamnatin tarayya ta sauke shi, saboda ba zai taɓa yin adalci ba. Amma gidan talabijin na Arise, gaskiya gaskiya, musamman shirin su Rufai Usaini, ku yaɗa wannan maganan sosan gaske. Tana yaɗa ƙarya a kanmu kuma ba gaskiya ba ne. Mu maganan da muke cewa ana kashe Kristoci a Najeriya, ana kashe musulmai a Najeriya, wanda bai da addini ma ana kashe shi. Shi ɗan bindiga ba ruwan shi da addininka, ba ruwan shi da ƙabilanka, zai kashe ka. In kuɗi ne yana buƙata, in bai samu ba zai kashe ka, zai kwashe iyalanka, za a yi ma wanda za a yi mawa fyaɗe, a wulaƙanta wanda za a wulaƙanta. Amma menene zai sa a kalle mu, mu mutanen arewacin Najeriya, mu musulmai, a ce wai kawai Kristoci kawai ake ma kisan gilla a Najeriya? Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. A shekaran 1999 zuwa shekaran 2007, shugaba Obasanjo yana shugaban Najeriya. In ba ku manta ba, bayan da aka dawo mulkin demokradiyya 1999, gwamnan jihar Plateau Joshua Dariye yake gwamnan jihar Plateau, wanda aka samu rigiman addini a ƙarƙashin shi a nan Plateau, a Yelwan Shendam. Wannan record ɗin yana nan, duk wanda zai ƙaryata ni, record ɗin na nan. Ƙungiyar ba da agaji na Red Cross ta kawo report cewa an kashe sama da mutum 600 musulmai a Yelwan Shendam. Record ɗin yana nan, bayan da za a ce za a goge shi ko wani abu. A Yelwan Shendam sama da mutum 600 aka kashe musulmi. Wannan ba genocide ba ne? Waye ya raising? Waye ya ce wani abu? A kwana-kwanan nan, ba da daɗewa ba, akwai mutane da suka bar Zaria akan hanyarsu na zuwa Kwamfang a nan Plateau, A Mangu aka tare motansu, aka kashe mutum 12, wanda gwamnan jihar Kaduna in zai kalli wannan bidiyon nawa ya sani, ya je ya samu victims ɗin da suke asibiti wanda aka kwantar da su, ya yi magana da su. Sarkin Zazzau Malam Ahmadu Nuhu Bamalli ya shiga magana, har gwamnatin Plateau ta ba da haƙuri. Kada ku manta, akwai mutanen da suka bar wurin maulidi daga Bauchi a shekarar 2001 zuwa Plateau, sun zo wucewa aka tare su a the same Mangu, aka kashe su gaba ɗaya, mutum 21. Wannan ba kisan kiyashi ba ne? Kada ku manta, akwai lokacin da General Idris Alkali yana tafiya a nan Jos ɗin, a wani gari da ake ce ma Duradu, na tuna Duradu, nan mutanen Mangu ne suka kashe shi, aka turbutsa shi a wani wuri. Motoci haka da aka zo neman gawan shi, ake tsamo motoci masu yawa da gawawwakin mutane a cikin wani pond, wani kamar rafi, kamar rijiya. Wannan ba kisan kiyashi ba ne? Kada ku manta, a nan the same Plateau aka bi wani rigan Fulani a nan Mangu, aka je aka duk abin da suke da shi, sanda aka kashe shanayen, aka ƙwace na ƙwacewa, aka kashe mutanen gaba ɗaya wurin mutum 31. Kai, in na ce zan kawo muku wannan record ɗin ba lokaci, suna kaina, zan kawo su da yawa, ina nan ina rubuta su. Amma kuma mu sai a zo sai a riƙa mana ƙarya, a riƙa mana ƙage, saboda Jama'atu Nasril Islam ba ta yayatawa, Supreme Council of Sharia in Nigeria ba su yayatawa. Su ƙungiyoyinsu na kan ina girmama su, suna burge ni, suna aikinsu yadda ya kamata. Tun daga ward suke raising issue din zuwa local government, daga local government zuwa state, daga state sai sun kai national. Amma mu gaba ɗaya ana kashe mana mutane, kawai mai unguwa ko hakimi ko sarki zai ce a tattaro, a tattaro, a tattaro, za a je za a rufe su, shike nan labarin ya ƙare. Amma su sai sun kira 'yan jarida, an yi assembling mutanen, an yi wani allo na musamman, an rubuta sunansu, an yi bayanin kowa, sannan a kira 'yan jaridu na gida da ƙasashen waje su yayata daga nan har Vatican, har Amurka, har Ingila, har Rome sai ya tafi. Amma mu iyaka namu, iyakan ƙauyen, a binciken da muka yi mun gano cewa kisan da aka yi a arewacin Najeriya kashi 80 ba a reporting, kashi 80 ba a reporting. Za a je Zamfara, a kullum kwanan Allah ta'ala an yi estimating sai an kashe mutum 30 a Zamfara, kullum kwanan Allah ta'ala. A Katsina, a nan yankin Kaduna, duk da abin yayi sauƙi, a gabashin Sokoto in ka je Sabon Birni, Goronyo zuwa wurin su Isa, ka ɗauka wuraren Gumi har ka kai Zuru, ana fuskantar wa'innan matsalolin. Amma mu waye raising, waye ce wani abu? So ai adalci, mu adalci muke so. Ba mu yadda da kisa ba, mu ba mu yadda da a kashe kowa ba, amma in aka zo furta magana ai adalci. Reverend Matthew, Father Matthew Hassan Kukah ya yi magana akan wannan abin, ya yi adalci, ya san ba gaskiya ya faɗa ba. Duk ga sauran limaman addinin Krista su fito su yi adalci. Akwai wanda na ji gaskiya sun yi ƙoƙari, na ga wurin mutum biyar sun fito sun yi ƙoƙari sun ƙaryata maganan, limamai ne na addinin Krista. Amma mene? A yi adalci a magana in za a yi. Ku following, ku liking, ku share.